An gama yin, an samu mutum daga laka. Allah ya ce sauran kuma sai muka yi su, su kuma suka zo daga wato ɗigon maniyyi, wani irwa wanda yake gaurayayye, inji Allah subhanahu wata'ala. Bismillahir rahmanir rahim. Hal ata 'ala al-insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Allah ya ce lallai an yi ta mudda da ta gushe kan ɗan adam, shekaru masu yawa. Ɗan adam ɗin ma ba komai ba ne, ba a ma ambatan shi ba, a ma yi shi ba, ba a ma maganin shi. Bayan nan aka zo aka halicci babanmu kamar yadda na faɗa mana. To daga nan kuma sai aka ci gaba da halitta. Allah ce inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin. Sai muka halicci ɗan adam daga wani irin wato maniyi wanda yake gaurayayye, aka haɗa da maniyin namiji da maniyin mace, aka gauraya. Nabtali, Allah ya talle za mu jarabe shi. Waja'alnahu sami'an basira, shi yasa muka yi shi mai gani, muka yi shi mai ji. Inna hadainahu sabila imma shakira wa imma kafura. Sannan muka ɗora shi akan hanya, ko ya zama mai godiya ko kuma ya zama mara godiya, kafiri. Allah ya kiyashe mu. Kun ga duk abin da namiji zai yi shiga aljanna, in mace ta za ta shiga aljanna. Duk abin da namiji zai yi shiga wuta, idan mace ta aikata, ita ma za ta shiga wuta. Allah ka tsare mu. Allah madaukakin sarki ya ce man amila salihan min dhakarin aw unsa, duk wanda ya aikata nagartaccen aiki daga namiji ne ko mace, wa huwa mu'minun, alhali yana mumini, fala nuhyiyannahu hayatan tayyiba. Allah ya ce da sannu za mu raya shi wata irin rayuwa ce kyakkyawa, wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Kuma da sannu za mu saka musu, mu cika musu ladansu da mafificin abin da suka kasance suna aikatawa. Kamar yadda idan namiji ya je wajen wa'azi za a rubuta mar lada, haka idan mace ta zo wajen wa'azi za a rubuta mata lada. In an tashi shigar da ke aljanna dalilin zuwa wa'azi da kika yi aka miki wa'azi, za a ninka ladan ne ninkin baninki, sai ya kankare jagwal ɗinki da kika aikata. Dalilin wannan sai ki samu sassauci, sai a shigar da ke aljanna. Hadisin Huzaifatul Yamani radiyallahu anhu, da ba dan ana wa'azin nan ba, da ba dan ana tara mutane a musu wa'azi ba, wallahi war haka da mun halaka, war haka da bala'i ya faɗo mana, war haka da kashe-kashen da muke gani din ma da munin su yafi haka. Hadisin Huzaifa, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, wallazi nafsu Muhammadin biyadi, na rantse da wanda ran Muhammadu yake hannunsa, la ta'muruna bil ma'ruf, ko ku ta wa'azi wa junanku kuna cewa wane je ka wajen wa'azi, wane ki sadaka, wance kar ki ɓata mijinki, wance kyautata wa makwabtanki, wance zauna da abokiyar zamar ki lafiya, wala tanhauna 'anil munkar, ko kuma ku hana mummunan aiki, wane kar ka sha giya, wane kar ka yi zina, wance kar ki yi zina, wance kar ki je kiyawan Kirsimeti. Aw la yushikanna Allahu an yab'atha 'alaykum 'iqaban minhu thumma tad'unahu fala yustajabu lakum. Ko kuma idan kuka kin wannan, Allah na gab da ya aiko muku azaba daga wajensa, sannan ku ta cewa Allah ka yaye, Allah ka yaye, kuma ba za a yaye muku ba. Ashe kun ga kila da wani bala'i zai sauka wani gidan, amma dalilin ana wa'azi, dalilin matar gidan tana zuwa wa'azi, sai Allah ya kaɗa wannan bala'i. Allah madaukakin sarki ya kaɗa mana bala'i. To lallai mun sani cewa da Allah ya halicci mata ya yi su suna da rauni, mazan ma suna da rauni, amma babu rauni kamar rauni irin na ya mace. Allah ka ƙara wa waɗannan iyaye namu mata albarka. Hadisi sahihi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wata mace wacce take cikakkiya illa Asiya ta imratu Fir'aun. Akwai dai Asiya matan Fir'aun, wannan mace ce complete, mace cikakkiya ce. Bayan nan kuma akwai Maryam bintu Imran. Mun san Asiya dai matan Fir'auna ne, ta zauna a cikin mulki da daula, amma ta gwammace a walakanta ta, a kashe ta saboda la ilaha illallah Musa Rasulullah. Kun ga ɗaya. Sai kuma Maryam bintu Imran. Maryam kuma mun sani cewa ita ce wanda Allah ya ce wallati ahsanat farjaha, wata mata da ta katange farjinta ta kiyaye ba ta yi zina ba.
To wannan ita ce Maryam alaiha salam. Sai kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa inna fadla Aisha ala nisa ka fadli sarid ala sa'ir ta'am. Bambancin Aisha da sauran mata, ko fifikon Aisha da sauran mata, kaman fifikon wani irin abincin da suke da shi mai daɗi kaman masa lokacin su akan sauran mata. Kun ga Aisha ta fi sauran matan kenan. To haka Allah madaukakin sarki ya mata babu cikakkiya. Kaga ita da ya zo kanta sai bai ce cikakkiya ba ce, sai kira biyun nan ya ce su ne cikakku. To amma babu abun da yake cika mace sai zaman ta mumina, mace mai adalci. In mace ta zama mai adalci ta gama. Ai mun karanta Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, tana ba da labarin kishiyarta, Allah ya ƙara mata yadda, wato kishiyarta da ake ce mata Zainab. Ta ce, walam ara imra'atan qat khairan fi din min Zainab. Ta ce wallahi ban taba ganin mata mai addini da nutsuwa kamar Zainab ba. Kaga dai Zainab kishiyarta ne, amma Nana Aisha take mata irin wannan yabo. Ta ce wa atqa lillahi wa asdaq hadithan, ban taba ganin mace mai tsoron Allah mai gaskiyan zance irin Zainabu wa ijina na Aisha. Wa awsalu lirrahim, kai ban taba ganin mace mai sada zumunci tsakanin da Allah irin ta ba. Wa azam sadaqa, tace ban taba ganin mace mai sadaka irin na Zainab ba ijina na Aisha, Allah ƙara mata yadda. Tace kai ban ma taba ganin mace mai sa kanta ta dinga aiki gadan-gadan ba gaggautawa ba ganda ba ijina na Zainab, ijina na Aisha. Tace kai wannan mata kaman ta fi mu kusa da Allah subhanahu wataala. Kaga wannan kishiyanta ne take irin wannan yabo a wajenta. Nana Aisha kishiyar Zainabu ce, amma take ta tsaya take ta yabonta, take ta yabonta. Idan mace tana adalci ta kama hanyar aljanna. Allah madaukakin sarki ka haɗa mu gaba ɗayan a cikin gidan aljanna. To ya ko ƴan uwa mata, kullum idan muka zo nasiha, abinda muke fara kiran mutane akai shine tauhidi. Lalle mun sani Allah subhanahu wataala ya ce wa manzonsa Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbika wa lil mu'minin wal mu'minat. Lalle ka sani cewa babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, sannan ka nemi gafaran zunubanka. Kaga farko abin da ake so a sani, ka sani cewa la ilaha illallah, la ilaha illallah nan kuma bi shuruɗin sab'atin qad ujidat wa fi nusus al haqqan waradat, fa innahu lam yantafi qailuha bi nutqi illa ay yastakmilaha العلم والقبول واليقين والانقياد قدر ما أقول والإخلاص والمحبة. Duka wannan sharuɗa ne na la ilaha illallah. Faɗin la ilaha illallah da baki ba zai wadatar ba sai kin nemi ilimi, kin san ma'ananta. Bayan kin san ma'ananta, sannan kuma ki samu yaƙini, kin sakankance, ba kya kokonto. Kullum a ranki kina ji cewa lallai maganar da Allah ya faɗa ɗin nan gaskiya ne. An ce miki Allah ya ce kaza, duk yadda kika ɗauko zafin an ja miki ayan Qur'ani sai ki cikin sassauto. Duk yadda kika fusata kina so ki ɗau mataki, sai aka ce miki amma fa Allah ya ce kar a yi kaza, manzon Allah ya ce kaza, sai kika jikin sassauto. To kin samu ilimi, kin samu yaqini, shine kuma kin samu wal qabul wal inqiyad, ya zama addini ne yake jin. Yarki za ta yi abu, sai aka ce miki wannan abun shari'a ya hana, sai kika jikin fasa. Kin yi ne yin abu, sai aka ce miki shari'a ya hana, sai kika jikin fasa. Za a miki kishi, hankalin ki ya tashi, sai aka samu wani ya iya nasiha ya ja miki, faɗa miki Allah ya ce, annabi ya ce, maganin ya shige ki, ba wai dan girman kina son zaman ba, ba wai dan ba za ki iya ɗaukar mataki ba, cewa da aka yi Allah ya ce ne sa kika sassauto. To kin samu sharadi mai ƙarfi a cikin la ilaha illallah. Akwai kuma al-muhabba, ya zama kina son Allah, kina son ahalin Allah, kina son duk masu riko da la ilaha illallah. Duk yadda yake shiri a ce ba kya shiri da kishiyarki ko makwabciyarki ko mawa kin tsane ta, amma sai kika ji labari tana tashi ta yi sallan dare, sai kika ji kika ga tana sadaka, sai kika cikin ɗan rage gaban da yake da ita, sai kika ji kai wannan bai kamata ne gaba da ita ba, tana tashi sallah tsakar dare. Wannan alama ne na ke din ma mumina ce, domin babu mai son mumini, mun ba mai son muminai sai mumini. Allah madaukakin sarki ka sanya mu a cikin bayin ka muminai.
To amma fa wannan kalma ta la ilaha illallah, bayan an samu ikhlasi, kina komai don Allah, to akwai abin da yake warware ta, wanda da kin aikata guda ɗaya kin fita a cikin musulunci, sai da wani musuluncin kuma. Ina wata mata da ta taɓa zuwa ta nan, aka ce an samu wata mai wankin ido ko sai ka je ga kamar Ahlus Sunna wai ta je ta wajen ta a cikin anguwan. Idan kika je wajen irin wannan matan, duk sallan da kika taɓa yi a duniya da azumin da zakkanki da komai ki ya rubuce, sai dai kuma wani sabo, sai kin yi sabon kalmar shahada. Ko ka je wajen boka, ko kika je wajen boka, ko irin wajen masu ɗaurin karayan nan da za a zo wai ba zai kama wajen ba, sai ina ne, wai sai a yi haka a yi haka, wai za a ɗaura wannan. Duk wanda ya je wajen wannan ya yi shirka, ko wanda ya je wajen mace ne ko namiji ne, wanda ya je wajen ya yi shirka. Sallansa, azuminsa, zakkansa, biyan sa miji, aihuwa, wahalan aihuwa, ladan duka ya ruguje, sai kuma wani sabo. Allah ya kiyashe mu. Wanda ana shirkan nan, ko ku ji an cewa akwai kaciya a sa wando, ai ba kaciya a sa wando ba, sai a je can mai yin kaciyan yana can wani anguwa, yaron yana nan, sai baban yaron ya kira ya ce to a riƙe yaro za a mar kaciya. Ba ba gane dai kawai ga kaciya ya faru. Idan aka yi wannan an yi shirka. Wanda aka yi wannan ya yadda shi ma ya yi shirka, wanda ya mutu a wannan hali shi da gafara har abada. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyashe mu. Ko irin ɗaurin karaya da ake yi, mai karen yana can Darazo, mai ɗaurin wannan nan sai ce a rirriƙe mini shi, a faɗi sunan shi kawai zai ɗaura, ya dai ku zo ƙashi na ƙara. Wanda ya yi irin wannan shi ma ya yi shirka, la ilaha illallah ta warware. Wanga abin da yake warware la ilaha illallah na farko shine shirka. Shirkan nan kuma yana nan nau'i kala kala. Ana yin sa tsafi, ko aka yi tsafi a sihiri ko tsafi. Tsafin kanshi kala biyu ne. Akwai wani da ake ce masa a wannan asarfu, akwai al'adafu. In an ce asarfu shine tsafi da za a yi a cire wa wani son wani. Al'adafu kuma shine tsafin da za a yi a sa wani son wani. Duk wanda ya irin wannan, shi da Allah kan sun yi bai bai. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyashe mu. Za a yi tsafi sai a dasa wani son wata, ko kawai mijin ya ji kawai ba wanda yake so sai wannan matan, ko kuma yaronsa da yake so ya ji ya tsane ta, ko matarsa da yake so ya ji ya tsane ta. Wannan za a ce miki ba komai ba ne ba, dan sadaka ne kawai za a yi, da kin wannan kin fita a musulunci, kin kafurta. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyashe mu. To amma abin da ake so mata su sani, ba wani jagun da zaki wanda ba zai biyo kan ƴaƴanki mata ba, wani mata biyo kan ƴaƴanki maza. Allah ka tsare mu. Amma idan kika zuwa je kika gano to abin da kika yi na babban laifi ne, to ki fara sadaka, ki yawaita sadaka, kina istighfari, saboda koyi da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce ya ma'ashar nisa tasaddaqna, ko wani hadisin annabi ya ce walau bi hulikunna, ko da da kayan adon ku ne ku sadaka ya ku mata. In kika tuno kin yi wannan jagwal din kuma ba kiya so faru akan ƴaƴanki, kuma kina tsoron gamuwa da Allah cikin tashin hankali, to ita sadaka, ki ta istighfari, ki yawaita faɗin la ilaha illallah. Duk motsin kika yi shiru kika tuno laifin ki ce la ilaha illallah, astaghfirullah. Kina farka daga barci, da abin da ake so ki ce la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ki yawaita yin wannan, insha Allah kafin ki je gaban Allah sai ki samu duk wannan jagwal da kika aikata ya tafi, ya zama kaman babu shi. Kin zo gaban Allah salun alun. Wasu mata da suke cewa wancan kan ai dole ta shiga wuta, sai sun je kuma su bincika wutar samu ba nan, su ne a wuta. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Babu wanda ya sai cewa na ɗan wuta ne sai Allah subhanahu wa ta'ala. Sai yasa ma idan wasu sun shiga wutan za su dinga cewa ma nara la nara rijalan kunna na'udduhum min al-ashrar. Wa ina mutanen da muke irga su a cikin masharranta ne, maƙiyata. Attaqatnahum sukhriyan am zaghat anhum al-absar. Wai dama ko ba ne ko ba mu gansu ba ne fa. Su sun ɗauka dole wa'annan wuta za su ga, suka ji suka samu ba sa. An tono gawan mace da ake tsammanin karuwa ce, duk mutanen gari sun san karuwa ce, aka tono gawan ta bayan shekara 15, aka samu gawan lafiyayye sumul, ba abin da ya same shi. Abin da mutane suke faɗi shine gawan mutanen kirki ne kawai baya lalacewa. To amma mai hana gawan ta lalacewa?
Ƙila ta cika tana faɗin la ilaha illallah, ƙila ta tuba saura kwana 3 kafin ta mutu, Allah ya karɓi tubanta, ƙila ta yi sadaka, Allah ya karɓi sadakanta, ƙila ta kyautata zamantakewa tsakaninta da mahaifiyarta, ƙila kafin ta fito wannan aiki bata cutar da kishiyarta ba, Allah ya duba girman wannan aiki da ta ya gafarta mata. Ƙila Allah ya danya kunyata mutanen da suke cewa wancan kan ai dole ta shiga wuta, Allah ya kunyata su. Allah madaukakin sarki ka ƙara kare mana imanin mu. Ya ku ƴan uwa, lallai ne wannan addini namu na musulunci da Allah madaukakin sarki ya halicce mu, sai ya ɗora mu bisa ilimi, sai ya ɗora mu bisa adalci. Shi yasa kullum muka zo sai mu ɗauko hukunci ɗaya, biyu, sai mu ɗan taɓa mu yi magana a kai. Wancan lokaci da muka taɓa zuwa karatu nan wajen, mun ɗan taɓa wani al'amari na fikihu ko muka ce idan mace jinin al'adanta ya ɗauke daga misali saura minti 10 a yi azahar, a yi la'asar, a yi magariba, sai jinin al'adanta ya ɗauke, ya za ta yi da sauran sallolinta? Saura minti 10 a yi azahar, a yi magariba, ya za a yi da sauran sallolinta? Mun san dai kowane raka ɗaya yana ɗaukar minti 2 ne, ko raka ɗaya mai kyau kenan ko? To sai ta yi jinin al'adanta ya ɗauke, mai ake nufi da ya ɗauke? Bayan ya ɗauke sai ta yi wanka bi gairi fawani, ba tare da ɓata lokaci ba. Da ta yi wanka ta fito, sai ta duba agogo ta ga lokacin da ake kiran sallar magariba saura minti 10. Ya za ta yi da sauran sallolinta? Kun ga ce sai ta yi sallar la'asar, ta yi azahar, sannan ta yi magariba. Saboda me yasa? Domin za ta samu raka'a 5 kafin rana ya faɗi, ko? In ko za ta samu raka'a 5 kafin rana ya faɗi, wannan raka'a ɗayan da ya hau saman hudun ya jawo mata azahar. Mun fahimta? To jinin ta ya ɗauke misali a ce bayan isha, can bayan isha ana kawo ɗaya bisa ukun dare na farko yana faman wucewa a shiga na biyu, sai ta bincika ta ga bayan ta yi wanka, domin kar kawai dan jini ya ɗauke mace ta kwanta ta sha baccin ta sai shi kenan da asuba ta yi wanka. To za ki da sallah? Ana bin ki sauran salloli. Ko da ta yi wankan da asuba din, ana bin ta sallan magariba da isha in ta kwanta, tunda ba ta tsaya ta yi wankan ba. To kun ga irin waɗannan hukunce-hukunce na ƴan mini-mini muke tambaya akan sau da yawa, saboda mun san wallahi in ka ga yadda ake mawa sallah, sallah yana jin jiki sosai a wajen mata, a wajen maza ma yanzu yana jin jiki. In ka fito ana sallar magariba za ka samu a ranar shekara 25 ya yi ƙasan nan suna zaune ana sallan ba ruwansu. Kuma lallai in mutum yana wasa da sallan nan fa ya shiga uku. Idan aka tara yan wuta aka shigar da su wuta, abin da ake fara tambayan su, in an ce musu ma salakakum fi saqar, me shigar da ku wuta? An san su na farko za su ce lam naku minal musallin, ba ma sallah, muna wasa da sallah, ba ma ba da haƙƙin ta yanda yake. Jini yana ɗaukewa ba ta yin wanka ta yi sallan da wuri, ba ruwanta. Allah madaukakin sarki ya ƙara ɗora mu akan daidai. To ya ku ƴan uwa, lallai an zo wani lokaci da Allah madaukakin sarki ya sa matan sun fi ma mazan yawa. Ga matan nan kata-kata, yara ƙananu in an haifi 10 sai ku samu yara bakwai mata ne. ‘Ya'yanmu ne, yayunmu ne, ƙannenmu ne, iyayenmu ne, kowa na da shi. To amma menene zai solba mana wannan matsala? Mu addinin musulunci Allah ya kawo mana abubuwan da sauƙi. A addinin mu an ba mazajen ma dama su auri mata ɗaya, biyu, uku har huɗu, aka ba su dama. Amma duk da haka matan suna nan da yawa. To amma matan da ta tsaya ta bi Allah, ta kiyaye tarbiyyar ‘ya'yanta tsakaninta da Allah, Allah maɗaukakin sarki zai ba ta mafita a cikin ‘ya'yanta. Matan da ta tsaya ta yi wasa da addini, ba dabaran da za ta yi, Allah ba zai ba ta mafita ba. Da haka idan aka shiga irin wannan matsala, abin da bayin Allah suke yi shine sai su yi shiru su ga ya za su solve problem. Sai mace ta yawaita sadaka, mace ta yawaita istighfari, mace ɗora ‘ya'yanta a yawan sadaka. Mace kar ta ɗauka ‘ya'yan nan ‘ya'yanta ne kawai, ‘ya'yan kishiyoyinta ne, ‘ya'yan maƙwabtanta ne, ‘ya'yan ƙannanta ne, ‘ya'yan yayunta ne. Duk abin da suka gani wanda bai dace ba sun kwaɓe ta, kar ta ji zafi.
Wallahi da a ce duniyan duka mata ne, sai Allah ya kawo ƴaƴanta mazaje na gari kuma sun auri wannan ƴaƴa. Amma idan ta tsaya al'amarin ta Allah subhanahu wa ta'ala. In ka ji an ce a yi sadakar nan, babu abun da yake tunkuɗe mana matsaloli da yawa kamar sadaka. Allah ka sanya mu cikin bayinka masu yawan yin sadaka. Da haka ya ku ƴan uwa mata, kuna da ƴaƴa a gaban ku, wasu kuna so su yi albarka, su yi karatu. To kar ki ma ɗan wata mummunan fata. Kina so ƴarki ta auru, kar ki ma ƴar wata mummunan fata. Ke kuma kila ƴaƴanki ba su kai auren ba ma. Wallahi babu wanda Allah yake saurin kama ta tun a nan duniya irin al'amarin mata. Idan kika ma wata gorin ba ta aihuwa, sai Allah ya jarrabi ƴaƴanki da rashin aihuwa. Idan kika ma wata tsokalan ƴaƴanta sun ki auruwa, wallahi ƴaƴanki suna zuwa sai Allah ya jarrabe ki da mummunan abun sama da abun da ya faru da wancan. Shi yasa duk abun da ke ga ya faru wata iya bakin ki. In aka zo aka ce miki kin ji labari wance ƴar wance ta yi lalata kala kaza, maimakon ki ce kai amma bata kyauta ba, ta yi abun kunya, ki daga hannu ki ce rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Duk lokacin da kaji an ce wani yayi mummunan abu, kar ka zage shi, kar ka yi ta surutu ka ce kai wani ya ban mamaki, ina ganin ta sumi sumi, ashe munafuka ne. A'a, da kin ji an ce wance ta yi kaza, abin da zai fara baki tsoro, kar fa ke ma ki aikata wannan, kar fa ke ma Allah jarbe ki da wannan wataran, sai ki tsorita, sai ki fara istighfari. Ta inda dan wani abu a jikin ki ma ɗauka ki je ki bayar sadaka. Me yasa kika yi wannan? Saboda kina jin tsoron kar wataran a ce yarki ne ta aikata, kar wataran a ce ke ne kika aikata. Kuma wallahi manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ya faɗi cewa babu wani wanda zai jefi ɗan uwansa da wani mummunan aiki face Allah ya jarrabe shi ya aikata wannan aiki kafin ya bar duniya. To kaga ashe da yawa mutane suna shiga abun kunya saboda suna jifan ƴan uwansu da wannan abun kunyan ne. Kuma babu wanda suke yawan yi kamar iyayenmu mata, ko aka fi jarraba da irin wannan abun. Ta ko sai ki ga kin ce ƴar yarinya nan ba irin yawon ashararanci da ba ta yi, kuma wallahi kila sharri kike mata, tunda baki je kin gani ba. Duk abin da baka je ka gani ba kuma kun san dai abin da zai biyo baya kasafi ne kawai. To duk abin da kike faɗi akan kishiyarki ko akan ƴaƴan kishiyarki ko akan makwabtanki ko akan yayunki ko akan ƙannanki, ba za ki bar duniya ba sai kin aikata wannan mummunan abu da yake jifan su da shi. In biki aikata ba sai kin gani a cikin ƴaƴanki ana aikatawa. Domin Allah madaukakin sarki shi halicce mu, fi kowa kishin mu, baya so wani ya ci mutuncin wani. Da haka kawai mu iya bakin mu, wannan harshe da Allah ya ba mu idan muka kiyaye shi mun gama. In kika iya harshen ki kin gama, sai ki ga alheri yana ta zuwa miki. Amma la za ki iya jimawa kina sallah, azumi, zakka, ke ne bin miji iya ƙoƙarin ki, sai kuma bakin kin nan rana ɗaya sai ya furta wani kalma, sai wani ayyukan su ruguje gaba ɗaya. Sai yasa Annabi ya ce wa Ma'azu, kar kuffa alaika hada, ka kiyaye wa kanka wannan. Ma'azu ya ce, a ya Rasulullah, abin da muke magana da shi. Annabi ya ce masa, kai ba ka ganin wasu ana shigar da su jahannama ta fuskokinsu saboda abin da harshen su ya aikata? To kun ga shi idan dai mace Allah ya taimake ta da iya harshe, a nan duniya ma ta ji daɗin zaman duniya, sannan ga can lahiran ma kuma za ta ji daɗin zaman lahira. Allah Maɗaukakin sarki ka sa mu haɗu ma juna barka barka. Mu ce kun tuno markaz Abu Abdulkarim da muke ta zuwa, an sha wahala ba, ya gamu nan. Zai ka sai an tuno, duk kowa sai ta tuno. Kuma wallahi Allah ya taimake ki ka shiga aljanna, hurul ain ɗin nan da ake faɗa, wallahi sai kin fi su kyau, sai kin fi su kyau. Sannan namijin da za a baki kuma ya kai Annabi Adamu girma, Annabi Adamu kuma girman sa ya kai daga nan zuwa bakin hanyar can inda ake yin hakan nan. Kyan shi ya kai na Annabi Yusuf. Dan manzon mu ya fi Annabi Yusuf kyau, amma abin da ya sa ba a hango kyan manzon sosai kamar na Annabi Yusuf, saboda kwarjininsa ba ya bari a zuba mara ido a kalle shi, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Za a masa murya irin na Annabi Dauda, irin mijin fa da za a baki kenan. In kika bi Allah, kika yi haƙuri, kika rabu da wannan kwamatalan duniya akan wani namijin ma da bai kai ya kawo ba, ki je ki tada hankalin ki, ki shirka, ki tafi wuta.
Allah madaukakin sarki ka hana mu shiga wuta. To amma ba ku sani, tunda matan aure suna suka fi yawa, kuma su suke ɗora sauran yaran akan hanya. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkan ku masu kiwo ne, kuma dukkan ku za a tambaye ku akan abin da aka ba ku kiwo. Mace mai kiwo ce a gidan mijinta, tana kiyaye haƙƙin mijin, dukiyansa, ƴaƴansa, kuma sai an tambaye ta. Ya za a yi mutum Ahlus Sunna ya ɗora ƴaƴan shi akan sunna, ya tafi neman abinci, ki bar ƴarsa ta tafi gidan biki wanda baya ba in yana nan ba zai bari ba? Ya za a yi mutum Ahlus Sunna mai ƙoƙarin addini, ba a zuwa a nemi ƴarsa sai da izininsa, ki bar ƴarsa ta fita hira ba tare da izinin shi ba, a dinga haɗa abubuwa sai ya taɓa da sai a kuma ki ce ƴarku ne? In za a yi magana ki ce a za a taɓa miki ƴarki. Wallahi Allah sai ya tambaye ki akan haƙƙin da ya baki, domin mijin kanshi tukuna amana ne a hannu. Idan kika kiyaye masa hankalinsa, kika kiyaye masa sha'awansa, kika kiyaye mishi mutuncin shi, ba kya yaɗa shi kina cewa bai da kirki, ba kya yawan kai ƙaransa gidanku, domin mace tana yawan kai ƙaran mijinta gidansu, ai ta gama. Ita tana son kayan da gidan kuma sun tsane shi, kin ga sai zo raina su. Allah ka tsare mana wannan iyaye namu mata. Da haka ya ku ƴan uwa, iyaye, yayu, ƙanne mata, babban abun da yake gaban mu shine wannan kiwon nan da Allah madaukakin sarki ya bamu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yace idan mace ta yi sallolinta nan guda biyar, ta yi azumi guda biyar, ai ta yi azumin nan na watan Ramadana yanda ya dace, ta yi sadaka idan a ce tana da sadaka, to za ta shiga aljanna ba tare da wani matsala ba. Ya dai ki je ki sala kin shiga. Mata da yawa wallahi, musamman dab da wancan azumin, mata da yawa sun yi kyakkyawan ƙarshe. Kawai sai ku ji mace ta cika da la ilaha illallah. Kuma irin wannan mata in ka za ka zo zama makokin sai ka ji mijin yana kuka yana cewa kai, wance ta kyauta min, wance ta rufa min asiri. Wallahi akwai mutumin da sai ya kai sati 2 yana kuka. Kullum in ka da da shi in ya san ka san matar sai ga yana zubar da hawaye. Mata da yawa suka dinga irin wannan cikawa. Amma wallahi idan kika yi kuskure kika mutu, sai kika mutu sai Allah ya sa mijin ya auro wata, da ya auro wata sai ji fa yanda ake zaman nan fa, ya shiru ya ce, oh, lalle wata ta cutar da ni. Wallahi in da dukan da ake miki ana dan sassauta duk ba minti 5 ne, to za a ƙara yawan dukan. Kuma ke da aljanna kuma kun yi bai bai. Allah kana musu ga wuta. Shi yasa kawai aljannan mace kamar yadda ake faɗi yana ƙarƙashin ƙafafuwan mijinta. To amma abin da ake faɗa iyaye mata yau da yawa sai ka ji in an ce mata babanta ya ce kaza, mijinta ya ce kaza, ta ce a ubana ne fa, ko kuma mamana ne fa. Idan kika yi aure fa mijinki ya fi babanki, ya fi mamarki, ya fi yayinki, ya fi kowanki haƙƙi a wajen Allah. Duka ya fi su haƙƙi. Ana auren ki shikenan su kuma kin koma hannun shi, amana yana hannun shi. Idan biki bi shi ba kin shiga uku, idan biki kyautata masa ba kin shiga uku. Kyautata nan kuma ba dole sai kin yi ta mar kyautan kuɗi ko wasu abubuwa ba. Akwai abin da idan kin masa sunan shi kyautatawa, Allah yana gani kuma zai dafa miki. Akwai abin da ke kin sani rashin kyautatawa ne, Allah yana gani kuma zai kama ki da wannan mummunan abu. Ya sa ku ƴan uwa mata, tun yara suna ƙananu suna fara girma ake koya musu, a ce to ke ban da yawo ba takalmi, domin yawo ba takalmin nan yana da illa. In kika ji ta yi ashar hankalinki ya tashi, ki daina kula ta na kaman awa 2, me yasa ta yi ashar? To za ta san cewa lallai ashar yana da girma. Duk wani mummunan abu in ta yi, ki nuna ranki ya ɓaci, za ta san cewa lallai wannan ashe abin yana da danja. Amma ta tashi ba kya kwaɓanta, ba kya hana ta, har ta yi aure ita ma wannan abin da ta ga kike yi ɗin, babanta zai dawo, maimakon ki je ki karɓa sai ta ga cewa kike yar nan zai ki karɓo babanku. Ke wato ke ga kin zama gwaskan mata, kina zaune ba za ki iya tashi ba. Haɗa babanku abinci. To kin ga za ta tashi ta gano cewa ashe ba iyaye mata bane suke haɗawa iyaye abinci. Wato in baya da mata, in baya da ƴaƴa shikenan sai dai zai ɗauko abincin da kanshi. To fa wannan ne zai zo ya tattaru, ya tattaru, ita ma ta yi jika haka take, ita ma ta yi jika, ita ma ta kwaikwaya. Duk wanda ta irin wannan jagwal ɗin, in zunubin ya tashi kan mahaifiyar zai dawo. Su ma suna da zunubi.
Amma za a dinga kawo mata nata shiya ɗin domin ita ta ɗora su akan wannan aiki. Da haka ku iyaye mata ku sani, ku ɗin nan wato jami'a ce babba wanda daga ku ne ake samun ilimi, daga ku ne ake samun tarbiyya. Duk inda kaga wani ya zo ya zauna yana bayani, wallahi tallahi za ka samu ba wani wanda yake gadon mahaifiyarsa wajen ƙwaƙwalwa sai dai mahaifinsa wajen ƙwaƙwalwa sai dai mahaifiya. Babu hali da yawa da kuke gani ana gadon shi ne a wajen mahaifa mata. Da haka ki ɗora ƴa akan abu mai kyau kawai. Yanda Allah zai taimake ki akan ƴaƴanki shine ki yawaita sadaka. Ina yawan maimaita mana magana nan, mu yi sadaka, mu yi sadaka. Idan biki ma za a miki wallahi wata rana. Kuma yanzu ga mutuwan ya zama mautul fuj'a ɗin nan, ana yin shi ne kwaf ɗaya kawai. Sai ku ji an ce ta gama talge ta mutu, ko ta yi alwalar sallan asuba ta mutu. Mutuwan gashi nan arha kawai, ana ta mutuwa kawai. Kuma lallai dole sai mun mutu, amma za mu gama lafiya mu yawaita faɗin la ilaha illallah, mu ji wa'azin da ake mana. Kin tsorita, kin ji tafiyan kuli akan kwano, ki ce la ilaha illallah. Abu ya taɓa kafan ki, kar ki ce wai, a'a, la ilaha illallah. An zage ki, kin fusata, ki ce la ilaha illallah. An tsorita ki, an ce za a miki tiyata, ki ce la ilaha illallah. To in Allah ya yarda, ranan da abun tsoro mafi girma ya bayyana, za ki faɗi la ilaha illallah. Menene abun tsoro mafi girma? Fasul akbar, mutuwa. Amma duk abin da kika saba faɗin nan, to sai kin faɗa. In kin saba idan hankalin ki za ki ce kutume lesu, to shi za ki faɗa, da shi za ki cika. Allah madaukakin sarki ya kiyashe mu. Ki saba faɗin abun alheri, ki yawaita faɗin abun alheri. Duk motsi ki ce la ilaha illallah. Kin ji labarin yarinyan ki kaza, ki ce la ilaha illallah. Ku ban labari. Duk abun da ya faru tashin hankali, ki ce la ilaha illallah. Insha Allah, tashin hankali mafi girma shine mutuwa. Domin da kin gansu kin san to fa abin ya iso. Da ka gansu ka san cewa fa to lokaci yayi, zaka tsorita, sai ki ce la ilaha illallah. Kina faɗin wannan kuma sai jama'a su ga fiskan ki ya sake, fara'a ya kan fiskan ki, ta ce oh, ko da rene take yi, wallahi dariyan za ta gamu da Allah lafiya ne. Amma babu wanda za ta samu ta gama da duniya lafiya sai mai yawan sadaka. Duk wanda baya sadaka ba zai gama da duniya lafiya ba. Rowa halin munafikai ne. Almunafiquna wal munafiqatu ba'dhum min ba'd. Munafikai maza da munafikai mata sashin su daga sashi ne. Ya'muruna bil munkar, kullun zuga suke ayi mummunan aiki. Kullun zuga take, karki sake masa, karki bari ya raina miki wayo. Kullun magana take kenan, karki bari ta raina miki wayo. Ke kaman ba ƴar uwan mu ba, ke kaman ba jinin su wance ba. Ya'muruna bil munkar halin munafikai ne. Wa yanhauna 'anil ma'ruf, kuma suna hana kyakkyawan aiki. Allah ya ce kai bari ku ji halin munafikai ma original. Wa yaqbiduna aydiyahum, hannunsu haka yake kwarwata. Duk in kika ga ba kya iya sadaka to munafurci ya kama ki. In kika ga ba kya iya sadaka, munafurci ya kama ki. Kuma duk wacce ba ta sadaka ba za ta gama da duniya lafiya ba. Da haka ɗan cikin jaura da kike in mijinki ba da ƙarfi, da fa masa imar sadaka. In ki wata za ki samu wallahi tana da abun daɗi, amma ba za ta iya ba 'ya'yan kishiyanta ba, amma za ta ba wa 'ya'yan makwabta. Kin yi asara, kin shiga uku, ba za ki gama duniya lafiya ba wallahi. Ba ki da kirki, wallahi tallahi ba ki da kirki. Za ki samu tana da abun daɗi a ɗakinta, ga nama ga waye, sai 'ya'yanta su fito suna ci, wakila tana sana'a. Watan ma za ki samu mijin bayi da ƙarfi, matan nan suke ɗan kukutawa su yi, sai Allah hore miki kina da abinci a naki, amma kina da kishiya ba ta da shi. Kina da daman ba ta sadaka, sai kika ji a ranki ba za ki iya ba ta ba, ba kwa shiri. Kina da daman ba wa ƴaƴanki, sai kika ji a ranki ba za ki iya ba su ba. To sadakan da za ki je ki yi a wajen ma Allah baya so, dan ba ki da kirki, ba ki da tausayi. Matan da ta danna ranta ga zafin kishin nan, ta san eh lallai zama da wata ana raba mijin nan ba daɗi take ji ba, amma ta kasancewa wannan abin ibada ne. Ta kasancewa na Aisha, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce duk duniya babu wanda nake so kamar na Aisha. Aka ce amma za ka ya ce abuha, ba wanda nake so kamar babanta. Ya Allah kal'anci masu zagin. Amma duk da haka bayan Nana Aisha annabi ya ƙara mata, kun ga ba ya baya son ta ba ne. Da haka sai ki sani cewa ke din kanki da aka miki kishiya ba wai Allah baya son ki ba ne, ba wai mijin nakin baya son ki ba ne. Annabi ya ce duk duniya babu wanda nake so kamar Nana Aisha.
Amma bai ƙara mata a samanta ba? Ko kun ɗauka maganan ba haka ba ne? Lalle yana son ta kuma ya ƙara mata kishiya. Za ka ke ma ki yi haƙuri. Idan ke ga an ƙara mai kishiya, haƙuri za ki, zaman ibada kike yi. Duk abin da ya dace na sadaka, inda kina ba mijinki kyautar ₦200, kar ki ce yanzu kin daina, dama nake bashi, kin rugurguza aiki, kin rugurguza wancan sadaka da kika yi. Inda kina ɗan dafa mishi, ke ke sayan itace, ki ce yanzu sai muga uban da zai saya mishi wancan wanda kika ma ya tafi aikin banza. Allah ya kiyashe mu. Duk abin da kika saba yi na alheri ki yi, wallahi ba kishiya aka kawo miki ba, ko ƴar waye aka kawo miki, Allah ya ɗaga darajar ki domin ke matan kirki ne. Kuma kamar yadda nake yawan faɗa muku, in kika abun kirki, Allah ne zai ce mala'ika Jibril, mala'ika Jibril, wance ƴar wance ƴar wance ƴar wance ta yi abun kirki, ta burge ni. Ni Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kai ma wa mala'iku shela cewa ina son ta. Sai mala'ika Jibril ya shela wa mala'iku, ya ce musu Allah yana son wance. Su ma mala'iku sun shela a duniya su ce Allah yana son wance, ku sayo ta. Daga nan sai kiga ƴaƴanki ne, komai kika taɓa albarka, duk abin da kika taɓa arziki ne. Ana cikin tashin hankali kina farin ciki, kila ma ba kuɗi ba ne da ke, Allah sai dinga faranta miki rai. Amma Allah idan kika haɗa jagwal, sai Allah madaukakin sarki ya sa dalilin wannan jagwal da kika haɗa har Allah ya fushi, Allah zai ce mala'ika Jibrilu ba na son wance. Sai mala'ika Jibrilu ya shela ya ce Allah baya son wance, mala'iku su ce to wance yar wance yar wance yar wance, Allah ya tsine miki albarka. Kuma tsinuwan Allah tana taɓa har jika na bakwai. Allah madaukakin sarki ka tsare mu. Da haka duk abin da zaki a matsayin ki na mace, musamman wanda ta fara aihuwa, ki tuno kina da 'ya'ya fa, wallahi sai ya biyo su. Idan kika zuga yarki ta maya duk wanda rashin kunya, ki sani cewa wallahi tallahi sai an walakanta ta ita ma a gidan mijinki kamar da kika sa ta ma wannan. Duk abin da kike ganin nan kamata din tudan, yanda kika yi nan dai haka ke ma za a miki. In za ki abu sai ki tuno ayan sai ki fasa. In za ki wani mummuna abu sai ki tuno ayan sai ki fasa. To in kina tuno ai kina tunowa Allah zai iya yin kaza a kanku. In kika fasa ai kina jin tsoron Allah ne. Kin san kin yarda da Allah ne, kin san Allah zai iya yi. In kina wannan sai ki ga al'amuran ki suna tafiya salon alon, ga magana mai kyau wa miji, domin in kika daga miji murya kawai kika mar tsawa, sai mala'iku sun yi haɗin zuwa kafin su ce Allah ya tsine miki albarka. Kin ga an samu problem ai. In Allah ya yi wanki macen nan kawai akwai abubuwa da yawa a kanki ne, amma wallahi in kika yi haƙuri tun a nan duniya sai kiga Allah ya fara ma ƴaƴanki albarka, sai kiga hankalinki ya kwanta, sai kiga buɗe yana ta zuwa miki, domin wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah sai ya bashi mafita. Shi yasa na ce masu ƴaƴa a gaban su, musamman wanda suka tara ƴaƴa mata da yawa a gaban su, suna neman Allah ba ƴaƴan mazaje na gari, ba su da wani abin da za su yi kamar jin tsoron Allah. In suka mayar wa Allah lamarin, Allah zai kawo ƴaƴan mazaje na gari, mutanen kirki kuma su aure su. Ba ruwanki da kice a'a ni kam sai wanda ba shi da mata ya zo, ko sai mai mata, ko sai mai kaza. Babu karkata Ummu Kulsum, Allah ya kara mata yadda. Ummu Kulsum tana kama da kakanta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kakanta kuma ya fi Yusuf kyau. Kun ga kyan Ummu Kulsum, wa san iyakacin shi? Amma kun san wanda ya aure ta? Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Lokacin da Sayyidina Umar ya aure ta ya kai shekara kusan 60. To ke asuwa, yarki asuwa. Haka duk abin da ya zo, da ya zo kawai ki yi ƙoƙari, domin idan atakum man tarda ko idan ja'akum man tarda dinahu wa khulquhu fazawwijuhu. Idan mutumin da aka yarda da addininsa da halinsa, yana da sana'a, baya dukan mata, halinsa na da kyau, ya zo ya ce yana son zai auri yarki, ɗauka ki bashi. In ko kika yadda biki bashi ba, in kuka haɗa baki da babban yarinya ba ku bashi ba, takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Wallahi za a samu fitina mai girma da ɓarna kata kata a doron ƙasa. Allah maɗaukakin sarki ya kiyashe mu. Da haka duk abin da kuka muke yi ɗin nan, ma asaba min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kaseer. Duk wani jagwal da kuka yake faruwa, kidnapping ne, kashe-kashe, wallahi hannayen mu nan su suka jawo mana. A haka ma Allah yana yafe mana abubuwa da yawa. A haka fa Allah ya ce wa ya'fu an kaseer, Allah yana yafe abu da yawa. Duk hali da kika ga kin shiga, ki bincika me kike yi. Wallahi da hannun mu muke zuwa mu tsokalo duk bala'in nan.
Zahara al-fasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydin nas. Barna ya bayyana a doron ƙasa, ya bayyana a teku. Me ya jawo? Bima kasabat aydin nas, dan abin da hannayen mutane suke aikatawa. Allah yana hakan da ya ɗanɗana mana uban ayyukan. Duk abin da yake faruwa, talauci ne, samu ne, mutuwan ‘ya'ya ne, rashin lafiya ne, wallahi da hannayenmu muka tsokalo. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abdullahi dan Umar, ya tara muhajirai ta musu: ya ma'ashar muhajirin, khamsun idza tulitum bihinna a'udhu billahi an tudrikuhun. Ya ku taron muhajirai, abu guda biyar in aka jarrabe ku da su, annabi ya ce kai, Allah ma sa karo kai wancan lokacin. Lam tazhar al-fahishatu fi qaumin qat hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja'. Alfasha ba za ta yi yawa ba har a dinga bayyana ta ƙolo-ƙolo. Kaga yarinya tana tafiya ta sa lufaya, kuma kana ganin rigar ta na ciki, ko kuma lufaya ta sa, ai bayyana alfasha ne ai. Hatta yu'linu biha, har ana bayyana alfashan, illa fasha fihim at-ta'un wal awja, sai annoba da cututtuka wanda ba a taɓa ganin irin su ba, allati lam takun wa fi aslafihim alladhina madaw, wanda magabata ma ba su taɓa ganin iri ba, sai ya fantsamu. Yanzu ba ga saukan jini ba, yanzu da yawa da dattawan na ai kusan saukan jini ba, amma yanzu da an je an gwada shi sai a ce to kowa da leda shida ki ta dura kawai, za a dora miki ruwa. Cututtuka da ba mu taɓa ga wanda da ba a san su ba, yanzu ga sanan sun zo. Wallahi jagwal ɗinmu ne, yarki za ta fita ke ga lufayan yayi lawal, ki ce ke dawo sa lufayan mai kyau, domin ga lufaya ana ganin akan maman ki, fi sabilillah, wannan ai Allah ya tsire min da ni da ke, dawo ki sa riga, dawo ki sa lufaya mai kyau. Amma yanzu wasu daɗi suke, wata tana tafiya da yarta ma tana jujjuyawa ta ga ko ana kallon yar, to ke ma da ke da yar duk sai Allah ya haɗa ko tsine muku, wallahi tallahi. Ha? Sai wasu ma za a musu wasu ke wata tana tafiya ya tana kallon idanuwan mutane, wasu na kallon yarinyarta ko ba sa kallon yarinyarta. To iyakacin rabonta kenan wannan kallon da za a yi, amma ta da samun miji kuma ta yi baiba, da samun mutumin kirki ta yi baiba. Don haka ya ku iyaye mata, ku ji tsoron Allah, ku tsaya a kan abin da ake faɗi. In abin da aka faɗa ɗin nan kuka yi shiru ga ya dace da shari'a, ku riƙe shanu bibbiyu, Allah zai sanya ku cikin bayinsa da ya ce alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana, waɗanda suke jin magana in an yi wa'azi sai su riƙe, sai su kama magana mai kyau ɗin gam kuma. To wa'annan su ne mutanen kirki. Allah ka sanya mu a cikin mutanen kirki. Allah ka sa dalilin wannan haɗuwa da muke yi yau, ga mu nan mu haɗu a cikin masallaci, a cikin wannan makaranta da mu da iyamu mata. Allah ka haɗa mu gaba ɗaya a gidan aljanna. Allah ka sa mu tuna wannan taruwa da muka yi a gidan aljanna, ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin. Allah, dalilin wannan aiki, iyamu mata da suke da a gaban su, Allah ka koro musu mazaje na gari su aure su, mazajen da suke tare da su kuma Allah ka buɗa musu, ka dafa musu, ka rufa musu asiri, ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
To, alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Duk da dai ban ga kamar an yau muna da tambayoyi ba, amma a madadin su zan yi tambaya a karamar da aka yi bayanin a gidan aljanna za a ba ta in Allah ya kaddara mace ta samu kanta a cikin wanda suka zama 'yan gidan aljanna. Aka ba da misalin irin mijin da za a ba ta.
Na'am.
Mijin da ta zauna da shi a duniya.
To mijin da mace ta zauna da shi a duniya in ɗan aljanna ne, shine mijinta a lahira. Da mace za ta auri mazaje guda 1000 alal misali, mijinta na ƙarshe shine mijinta, ba na farko ba, ba na tsakiya ba, ba ita ta zaɓa ba. Wani a ce misali ta auri miji sai ya mutu, ta ƙara auren wani ya mutu, to mijinta na ƙarshen nan da shi za a zauna aljanna in ɗan aljanna ne. In ba ɗan aljanna ba ne kuma Allah ya tanadar masa wasu kalan mazaje wanda suka fi shi, wannan wanda zai zama shine mijinta a aljanna insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah sa wannan iyana mata suna cikin wannan mata da ake irgowa.
Amin. Wannan tambayar da na muku ba na.